Hadiza Gabon.
Usman Ma'azu.
Barka da shigowa cikin shirin Abokin Hira.
Barka mu dai, Usman Ma'azu.
Kin san mutane fa suna bibiyan shirin nan.
To.
Saboda suna ga kamar suna tattaunawa da ke kai tsaye.
Haka.
Dan idan sun turo tambayoyi, muna duba tambayoyin da suka kamata kuma waɗanda mutane za su amfana. Don mu tattauna saboda mutane su fahimci yadda rayuwa take.
Haka.
Akwai tambayar da aka turo, ake cewa wai Hadiza Gabon, yaya kike ganin irin ɗaukan doka a hannu da al'umma suke yi idan matsala ta faru?
To ai ba shi da amfani, Usmanu. Ai mun yi magana ko last episode da muka yi magana, mun yi magana ne akan malaman da aka ɗau doka a hannu aka kai ta lahira, ba ta ji ba ta gani ba. Da 'ya'yanta da mijinta da danginta an basu cikin kunci.
Wanda abin da
Kuma aka gane cewa kuma ba laifi take da shi ba, tambaya ce kawai. To yanzu sun sa wa mutane tsoro a zuciya, kakka shiga anguwa ka je kana tambaya.
Kuma wato kin san wasu abin da wai suke cewa ko don ta sa niƙabi, da ta sa niƙabi ɗin sai ta zo sai take tambaya.
To a America take? Yo, ko a America akwai wuraren da zaka sa niƙabin ka ka zauna lafiya. London in ka tafi zaka sa niƙabin ka ka zauna lafiya. Waye bai san menene niƙabi ba? Kai ba musulmi bane ba, idan ka ga mace da hijabi da niƙabi baka san meye ma'anan shi ba. Me yasa? Kawai saboda ka ga ta sa niƙabi ta suturta kanta ya zama masifa, ya zama cewa ba ta gaske bace ba. So kaga still dai abin da nake cewa, there is something wrong with us.
Kina tunanin 'ya'yanta za su manta da wannan rana? Wanda a gabansu.
Ta yaya? Kai ma ba za ka manta ba, ballantana 'ya'yan da ta haifa. Kai da kanka ba za ka manta da wannan ranan ba.
Ta fa yi musu abinci, ta ce za ta je ta wurin karatu. Idan mahaifinsu ya dawo ya ba da kuɗi a siyo yaji da mai. A zo su
Duk ai daga baya kenan, Usman. Ai yanzu maganan da za a yi, me yake damun mu, me ya faru da al'ummar mu, kuma ya za a yi a magance wannan abu? Why the bitterness? Why kawai kana ganin ɗan adam ya yi wani kuskure kawai kana mai tunani kawai a kai shi lahira? Why?
Irin wannan ɗaukan doka a hannun kama a ƙasashen waje aka fi yi, sai kuma daga baya-baya aka fara yi a kudancin Najeriya.
To.
Yanzu gashi arewacin Najeriya mun ɗauka.
Wallahi Usmanu, kawai dai kamar yadda na faɗa maka, ina ga abin ne tashi zai yi. Allah.
To idan muka ajiye ma maganar ɗaukan doka a hannu, kin ga akwai lokacin da aka kashe wata yarinya a nan wanda za ki ga aminci na tsakanin malami da ɗalibarsa shi ne ya shiga.
Wai ina ma case ɗin nan yake ne?
Na Hanifa.
Eh.
Har yanzu case yana kotu, an ce an yanke masa hukuncin kisa, aka zo kuma aka ɗaukaka ƙara. Wato abin da ni na fuskanta ga dangane da yadda shari'ar take tafiya, kamar ba a je kotun ƙarshe ba ne. So akwai wata kotu da ake zuwa ta ƙarshe wanda idan an je Na ta duniya.
A duniya kenan. In kuma aka je can kuma
Akwai kotun Allah. Akwai kotun Allah. Shi yasa ake cewa wai wata shari'ar sai a lahira.
Sai a lahira.
Ina kuma case ɗin matan nan da kike gani ita ma wadda aka kashe da ita da 'ya'yanta su shida.
Da ita da 'ya'yanta su shida.
Wanda lokacin an ɗauko abun gaga Hankalin al'umma duk ya
Da zafi zafi zafi. To ai ba controversy ba ne ba, ba tsaraicin wasu aka gani. Ai ka san mun fi ɗaukan wannan ai da zafi a arewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi muhimmanci.
Mun fi ɗaukan waɗannan abubuwan da zafi. Irin abubuwa da masu mahimmanci ba a ɗaukan shi da mahimmanci.
Yaro fa har da ɗan shekara 2 fa aka kashe. Sannan waɗanda suka aikata laifin nan suka dawo suka ce su ne dai suka aikata kisan.
To ya kamata ma daga nan ma an gama case ɗin ai. Tunda dai har sun faɗa.
Sun amsa.
Allah dai ya sa mu dace.
Amma kin san a dokan, wato kundin tsarin mulkin Najeriya, abin da ni na fahimta dangane da yadda ake shari'o'i, akwai mataki-mataki da ake bi.
Daban-daban.
Wanda yanzu
Allah ya sa mu kai matakin da ya kamata mu kai da.
Amin.
Shi ne kawai, Usmanu, wallahi.
Gaskiya ne.
Abin ba za ka iya duk abin da za ka faɗa ko musamman abin da baka da masaniya akan abu, kai dai kawai ka san cewa ga abin da aka aikata ba babu daɗi. So amma kuma an ce masu abin nan ɗin doka sun shiga cikin lamari. So in ka zo ma ka yi magana, kai a matsayinka na me? A matsayinka na waye? Duk zafin da zaka ji, sai dai kawai ka yi ƙoƙarin faɗakar wa al'umma mu daina wa'annan abubuwan. Kuma ka san wa'yansu lokuta in ka bincika wa'annan abubuwan akwai ƙwaya fa.
E, gaskiya ko da binciken da aka fitar a baya bayan nan ana cewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi Yana
Akwai ƙwaya a ciki. Saboda with your senses.
Kana cikin hankalinka ne.
Kana cikin hankalinka.
Ba za ka zo ka samu mutum ka yi ta duka har sai ya daina numfashi ba.
Mutum shida ka ɗauka wuf ka kai su rana ɗaya. Babu irin kanka ya juya ka ga jini ko wani abu. Allah, it's not normal.
Kuma aka zo aka yi jana'iza da shi.
Haji mai ƙarfin hali.
Da shi aka ɗauki gawa.
Allahu akbar.
Ya riƙe makara.
Allah masani, Allah kuma ya iya mana. Allah Usmanu, akwai wasu abubuwa wallahi duk yanda zaka so ka yi magana akan abun ko kai ma you get confused.
Wato wannan zuwan social media ɗin fa akwai abubuwa da yawa wanda suka ta kawo ruɗani, akwai abubuwan da kuma ta kawo na ci gaba.
Amma ruɗanin ai yafi yawa.
Shi yasa dole.
Ballantana wannan social media da the new social media da muka dosa. Wannan AI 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 ɗin nan ba?
AI.
To sai ya zama worse than wancan da muka sani.
Shi fasahar AI ɗin.
Bala'in da take tunkaro al'umma idan ba mu dawo hayyacinmu ba ko? Allah dai ya sauwaƙe.
Wato gaskiya a daidai wannan gaba za mu ja hankalin al'umma saboda wannan shafuka na sada zumunta ɗin, idan mutum ya yarda cewa zai yi su, to akwai dokokin da ya kamata ya dinga kiyayewa.
Ai mu ba mu amfani da doka ai. Yanzu misali zaka ga mutum ya kafa kyamara ya zage ka, ya kira sunanka, ya zage ka, ya cima mutunci. A doka ai dole sai an kai ƙaran shi, idan aka kai ƙara dole sai an bi ma haƙƙi. Amma mu a arewa yanzu za a zo a ce maka ai ka girmi haka. Ai bai kamata ma ka tanka musu ba. In kuma ka samu ma ka kai, za a ce a'a, ba girman ka ba ne ba, dan Allah a janye, a yi haƙuri, a yafe wa juna, ai ƴan uwa ne. Bayan an gama tarnishing image ɗinka, an gama zagin ka, an gama cin maka mutunci, sai dai ka bar mutum da Allah. Ko kuma sai ka ji an yi maka abu, in ka ce ka bar wa Allah, sai a ce wai dan me za ka bar wa Allah? Ai ba mai imani ba ne, wai in kana da imani za ka ce komai ai Allah ne.
Ai ta raba maka hankali.
Yaya? A ci ma mutunci, a dizga ka, a kira sunanka, a zage ka, a ci mutuncin iyayenka, a ja sanadiyar abin da ka faɗa wasu su samu dama su zage ka, kuma a ce a barka. In na barka ban kai ƙaranka ba a wurin hukuma, saboda na barka da Allah ne, kuma sai ya yi mana hisabi ni da kai ko ni da ke.
Kuma wato wannan matsalar da kika faɗa fa, Hadiza, ba ga 'yan siyasa ba, ba ga sarakuna ba, ba ga malaman addini.
Kowa da kowa. Wani ne fa yana zaune, Usmanu, wallahi kuɗin da zai sa a cikin shi ya ci abinci ya gagare shi, amma zai sayi data 200, 1000, ya zo ya kafa ya ci wa wani mutunci kuma ya zauna lafiya. Amma daɗin gobe saurin zuwa. Akwai ranan da za mu je inda ba ka da abin da za ka rama mun, sai mun yi minus and plus. Ana yawan faɗa ana cewa wai Hadiza ta cika cewa bata yadda ba, ta cika cewa bata yafe ba, saboda an yi hurting ɗina ne.
An ɓata miki.
And my only way in samu salama a zuciyar barku da Allah ya yi min sakayya. Assalamu alaikum jama'a, za mu tashi.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin. Allah sa kuma amfana da shirin a